Illoli da ke shigowa na yawaita aure-aure kahin azumi shine a samu wasu ba su san dokokin Allah game da azumi ba, su rinka saduwa da rana ko su rinka wasanni waɗanda za su iya kai su ga lalacewa azumi, ko ma su rinka yin ibada ta azumin babu sahur mai kyau, ko kuma babu halartar jam'in sallah, ko kuma ba zuwa wurin sallar tarawihi. Duk wannan yana faruwa ne in an yi gaugawar yi ma yara aure ba tare da an ba su ilimi da tarbiyya ba. Kamar yadda mun ka sani dai, shi aure ibada ce kuma mai muhimmanci a cikin al'ummar musulmi. Babban mataki shine ya zamana su tsoraci Allah su kuma san addini don su kiyaye azuminsu daga lalacewa ko ɓaci. Daga cikin abin da an ka wajabta ga mai azumi shine ya ƙaurace ma iyalinsa da saduwa da rana, ya ƙaurace ma doguwar hira tare da iyalinsa don gudun kada shaiɗan ya rinjaye su, ya guji dubin yanayin sifofin iyalinsa ko yanayin dubin irin ya zaman da ya da su jiya. Dukkan abin da zai iya kawo taɓarɓarewar har su kai ga haɗuwa da rana azumin su ya lalace, shi ya kamata ma'aurata su nisa. Sannan na biyu, irin yadda al'ummar mu suka ɗauki cewa da azumi ya zo a yi ta aure ana ta emergency, wannan ya zan kama wani canfi ga al'ummar musulmi, a wahal da kai dangin miji, dangin mata, wurin sayan kaya, wurin gadaje, kujeri da sauran abubuwan lalura, ana ta cin basu suka. Daga baya bayan sallah sai a ta samun matsaloli tsakanin masayan kaya da masu kuɗi. Kuma da yawa auren yan ba a bi ka'ida ta shari'a ba sai a dawo kayan azumi rabi duk ya mutu, daga nan sai a ta samu matsala. Don haka yana da kyau ma'aurata a ba su tarbiyya, a ba su ilimi, su zama suna da tsoron Allah, suna da sani ga dokokin addini, musamman dokokin azumi. Kowace ibada wajibi ne musulmi namiji ko mace ya zamana yana da ilimi cikin ibadan nan kafin ya gabatar da ita. Akwai nauyi da Allah ya ɗora ga iyaye su ba 'ya'yansu tarbiyya, su san menene aure, ya hukumce hukumcen aure yake, har ya zuwa ga samun ilimi game da abin da azumi, da wanda ake so a yi azumi, da kuma yadda ake so namiji ya yi azumi, mace ta yi azumi, ko da ana gidan aure. Ba a iya kiyaye waɗanga dokoki sai da ilimi. Shi yasa Allah ta'ala ya kira mummune gaba ɗaya, da ma kakanni da uwaye da ma angaye da sauran mata waɗanda an ka aura amari, duk Allah ya haɗa mu akan cewa mu yi wannan azumi don mu kai ga tsoron Allah. Ubangiji ya ce, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna. An nuna muna abinda ake so mu yi game da azumi shine mu samu takawa. In mutum na da tsoron Allah to ba zai yi ayyukan da ba kyawu ba. Saboda haka illoli da ke shigowa na yawaita aure-aure kahin azumi shine a samu wasu ba su san dokokin Allah game da azumi ba, su rinka saduwa da rana ko su rinka wasanni waɗanda za su iya kai su ga lalacewa azumi, ko ma su rinka yin ibada ta azumin babu sahur mai kyau, ko kuma babu halartar jam'in sallah, ko kuma ba zuwa wurin sallar tarawihi. Duk wannan yana faruwa ne in an yi gaugawar yi ma yara aure ba tare da an ba su ilimi da tarbiyya ba. Don haka muna amfani da wannan dama mu yi kira ga uwaye da waliyan 'ya'ya, kahin su wa 'ya'yansu aure a tabbata an ilmantar da su addini, sun san menene musulunci, sun san wanda aka sallah, sun san wanda aka zakka, sannan a ilmantar da su azumi da hukumce-hukumcen azumi, cewa mai azumi namiji ko mace wajibi ne ya kama bakinsa daga cin abinci da shan abin sha, kuma ya kame daga duk wata alaƙa ta sha'awa tsakani ne da iyali ne tun daga bullo alfijiri har lokacin faɗuwar rana. Sannan kuma ya zamana ya suturta wannan azumi da ibadodi da ɗa'o'i. Wannan zai sa sai a yi azumi mai kyau kuma ba a samu lalacewa ba, domin in mutum namiji ya sadu da mata ta da ranar azumi to kafara ta waje ba gare, zai yi azumi na 60 a matsayin kafara na ya lalata azumi guda, sannan zai yi azumi guda ya cika wancan wanda ya lalace. Kaga abubuwa duk suna faruwa. Saboda haka babban abin da an maganin wannan al'amari shine kahin a yi aure ga 'yan mata a ilmantar da su waɗanga dokoki, Da yake lalura 'yan mata tana da bambanci da lalura samari. Akwai matsalar haila wadda take al'ada, in ta taho ga mace ta sani ba kunya ba komi ba za ta yi azumi ba, ta ci abincinta kuma mijinta ba zai kusance ta ba. Wanda in babu ilimi babu tarbiyya, to ana samun irin waɗannan dokoki ana hautsi ne su ba a tabbatar da su. Don haka Allah ya ba da umarni ga dukkan iyaye, ko za su wa 'ya'yansu aure ko ba za su yi musu aure ba, to su ba su tarbiyya, su ba su ilimi. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa allimu auladakum thalathu khisalin, hubbu nabiyyikum wa ahli baitihi wa tilawatil qur'ani. Kuma Allah ya ta'araka ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ku kare rayukanku da iyalanku daga wuta ta hanyar ba su ilimi, ta hanyar ilmantar da su da ba su tarbiyya akan alkur'ani da sunna da karantawa magabata. Sannan ku ba su tarbiyya ta hanyar sanya musu son annabi da son iyalan annabi da kuma karatun alkur'ani. Ma'ana in amarya na da ilimi da tarbiyya addini, to za ta zo zaman aure ta bi dokoki a cikin azumi, ta yi azumi ingantacce. In ango na da ilimi da tarbiyya ingantatta ta addini, to zai san wanda zai hulɗa da mata ta yi cikin watan azumi, abinda a haƙoƙin Allah ya baya, abinda a haƙoƙin mata ta ya baya, abinda an ka hana shi a hannu. Waɗannan su ne hanyoyin da in an bi su da izinin Allah tabaraka wa ta'ala za a yi azumi mai kyau, kuma za a kauce daga kwaɗawa cikin karya darajar azumi. Ko da rana ana ɗaurawa, ko da daddare ana ɗaurawa, ko cikin Sha'ban, ko cikin Muharram, ko cikin Safar, ko cikin Ramadana, ko cikin Zulhajji, duk sadda Allah ya bada dama iyaye suka kai ga matsaya tsakanin uwayen miji da uwayen amarya, aka yi hidima, aka ba da sadaki, sai a tara al'umma su ba da shaida, sai a ɗaura aure.